Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, na ta samun kira daga ƙasashe daban-daban, daga garuruwa daban-daban akan wani clip da yake yawo a social media wanda Wahabiyawa suke yaɗawa. Suna cewa wai Sheikh Nasir Ado Musa ya danganta ma Allah, ya danganta wa Manzo Allah sallam wata kalma wacce ta zama ta ƙasƙanci ko kuma ta cin mutunci ko ta su'ul adabi. To wannan ba komai ba ne illa borin kunya. Suna neman hanyar da za su ga sun karkatar da hankalin mutane akan mummunan aiki da cin mutuncin da Dr. Jaki, Dr. Idris ya yi wa Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa suke ƙoƙari su zaƙulo wani abu, su yanke wani bidiyo kamar yadda suka yi ma Dr. Shatima Almiskin. Mun sani a baya haka Dr. Jaki ya sa aka yanke maganan shi. Dr. Shatima Almiskin yana magana, yana danganta magana ga Sayyidina Rasulullahi. Hadisi ne a cikin Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake bayani cewa yana jin motsin ƙuduran Allah, alƙaluman Allah. Sai suka yanke maganar suka dangata shi ga ainihin Dr. Shatima Almiskin domin su ɓata mai suna. Wannan hali ne na Wahabiyawa. To shine suke nema su kautar da hankalin mutane akan abin da shi Idris ya yi na ɓatanci ga Manzo Allah. Sai suka ƙirƙiro suka yanke clip ɗin bidiyon Sayyidi Nasir Ado Musa domin su ɓata mai suna, domin su karkatar da mutane gabarin wannan mummunan aiki da suka aika. Kuma ba ku manta ba, kuka bibiye shafi na, za ku ga na yi karatu, na kawo cikakken bidiyo da shi Dr. Shatima Al-Miskin yake bayani akan hadisi na cikin Buhari, yana danganta shi ga manzon Allah ne, suka yanke suka danganta mai. In kun duba shafi na za ku gani na yi karatu a baya. To ana haka yanzu kuma saboda alhamdulillahi suna nema su kautar da hankalin al'umma, sai suka yanke bidiyon shi ma Sayyidi Nasiru Sheikh Ado Musa domin su karkatar da hankalin al'umma, kuma Allah ya tona musu asiri. Dr. Idris, Allah ya tona maka asiri da kai da karnukan ɗalibanka, kuma Allah zai ci gaba da tona muku asiri. Kuma ba za mu bari al'umma hankalinsu ya kauce akan wannan zagin sai na Rasulullah da kai ba, sai an hukunta ka. Hukunci sai ya biyo baya. Ba za mu bari a kautar da hankalin al'umma ba. To bari ma in sanya muku ku ji irin maganganun da shi Dr. Idris yake yi akan ainihin Sayyidi Nasir Ado Musa, wanda yana bani tausayi wallahi. Dr. Idris na bani tausayi. Jahili ne, bai san shi jahili ba ne. Ayan Ƙur'ani ma bai iya karantawa ba. Za ku je da kunnen ku. Ayan Ƙur'anin da yake so ya karanta wacce take nuna tauhidi, sai ya karanta ta da jahilci. Za ku ji yadda ayat take: amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a. Haka ayat take. Amma shi saboda daƙiƙi ne, Ƙur'ani ma bai iya karantawa ba, za ku ji ya ce afaman yujibul mudarra, afaman ya ce kuma amman ne, amman yujibul mudarra, wa yake amsa wa wanda ya shiga cikin damuwa, iza da'ahu, idan ya roƙe shi, ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye mai duk damuwan da yake ciki. Waye isa yi wannan in ba Allah ba? A ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah ne tare da Allah? An gane ko? To amma da yake jahili ne Idris, sai ce afaman, afaman kuma amman ne. To wannan jahilcin Idrisu ya ainihin bayyana. Sannan kuma za ku ji inda yake bayani yana cewa wai Sheikh Nasir Ado Musa ya yi su'ul adabi ga janibin Sayyidina Rasulullah. A can gaba kuma sai ya zo ya warware, ya ce shi wannan ba su'ul adabi ba ne, ba kuma zagi ba ne, amma kuma a ƙarshe yana nema a zauna da shi, hukumar da take kula da addini ta zauna da Sheikh Nasir Ado Musa ko kuma ta tuhumce shi. To bayan ka riga ka yi magana, tufka da warwara kenan. Ka tabbatar da ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne, kuma meye naka? Kaga sharri kenan suke nema su jawo, kuma sharri kenan suke nema su ƙulla. Amma bari in sanya muku abin da yake faɗa ku ji da kunnenku. Gashi nan, bari in sanya muku.
Faɗa manzon Allah ba wanda yake cikin ku. To.
Ya ce manzo Allah shine mafi kankanta a cikin halittar Allah, mafi kaskanci cikin halittar Allah, mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Duk halittar duniya ce manzo Allah ne mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Hukumar shari'a ta yi mana fassara. Ni magana da dan faɗa, akwai aya cikin suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Afaman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ayoyi ne ga sunan burjik, amma shi ya fara yankewa. Wannan mutum shi ya fara yankewa. Ya je shagon Sarkin Zaki program ya yada ta. Daga shi ma Allah ya jarrabe shi. Bari mu ga kuma sufaye da yan ɗari kuma za su ce wannan abin da ya faɗa wa manzon Allah.
To ƴan uwa, kun dai ji da kunnen ku, wai saboda ya karkatar da hankalin mutane a bar abin da mutane suke kai na wannan fasikanci da zalunci da ƙetare iyaka da rena manzon Allah da Idrisu ya yi, sai yake ƙoƙarin danganta wannan magana wacce bata inganta ba ga Sayyidi Nasiru Ado Musa. Wai Sayyidi Nasiru Ado Musa ya ce manzon Allah shine mafi ƙasƙanci. Wallahi, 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 wannan ma zagi ne Idris ya ma annabi, domin Sayyidi Nasiru Ado Musa bai faɗa wannan maganan ba, bai faɗa wannan maganan ba. Babu inda ya ce annabi shine mafi ƙasƙanci, babu inda ya faɗi haka. Sannan ya dawo ya ce kuma, kun ji da kunnenku, Sayyidi Nasiru Ado Musa ya ce annabi shine mafi ƙanƙanta, mafi ƙanƙanta a cikin halittun Allah, wanda ya tabbatar mana da cewa wallahi a Idi Dutsen Tanshi jahili ne. Ka je ka duba duk ƙamusin duniya, akwai abin da ake cewa tasgiri. Shi tasgiri kuma akan yi amfani da shi wani zubin litta'azim, saboda girmamawa. Ba wai an ƙasƙantar da abu bane, a'a, an yi ne saboda girmamawa. Waye ke, wane ne yake kokwanton annabi ba bawan Allah bane? Subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram. Tsarki ya tabbata ga Allah nan da ya tafi da bawansa da daddare, min almasjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa masallacin Qudus. Wa annahu lamma qama Abdullahi. Babu wanda yake kokonto annabi bawan Allah ne. Hatta shi Shehu Ibrahim ɗin da suke ƙoƙari su danganta wannan kalma kamar wai Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana wacce ba ta dace ga manzo Allah ba, su fahimci diwani ba ne. Shehu Ibrahim yana tsarkake tauhidin Allah, yana tsarkake manzo Allah, yana ba manzo Allah asalin haƙƙin da Allah ya ba da umarni a ba manzo Allah. Zaka ji yana cewa iza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litasib lahu ma shita la taktashil itra ko la taktashil kufra. Idan ka ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma shugaban halittun Allah ne, ka jingina wa manzo Allah abin da kaga dama, kada ka ji tsoron a ce ka ƙetare iyaka, ko kuma kada ka ji tsoron a ce maka kafiri. Kar ka ji tsoron wani ya ce maka kafiri. Babu wanda yake musun Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Annabi bawan Allah ne. To jahilci irin na Idi Dutsen Tanshi shi ya jawo, da kuma rashin bincike, ko kuma shi ya zama malamin abu yarima a sha kiɗa. Duk abin da jahilan da suke gaban shi suka yanko suka kawo mai, ba zai yi bincike ba. Kuma Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya Idrisu, in jahilin da suke gaban ka suna yanko karatuttukan mutane suna sanya maka ba tare da ka ji farkon ba, a yanko maka wani wuri, haka za ka yi ta kwaɓa, mutane su ta gane kai wawa ne, mutane su ta gane kai dolo ne, mutane su ta gane kai jahili ne, mutane su gane cewa lallai almajiranka fasikai ne. Domin mai zuwa da gulman wani ka ɗauka ka yaɗa, annabi ce da kai, Allah ce da kai da shi duka fasikai ne. To saboda haka Sayyidi Nasiru Ado Musa yana bayani akan girman annabi ne da kadarin manzan Allah da ya ɗauko bayani a cikin diwani Shehu Ibrahim, wanda zan karanta muku baitotan har zuwa wurin da yayi bayani akan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa akan Sayyidina Rasulullahi. Kuma Shehu Ibrahim, ka duba farkon farkon harafin diwani cikin Tafsirul Wusuli, zaka samu ya ambaci manzon Allah da Abdullahi, wanda ma har ya ce babu wanda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ne Shehu Ibrahim yake siffanta mana, yake koyar da mu kunhu tauhid, asalin tauhidi. Yake koya wa almajiransa kar su sake su ce annabi bawan Allah ne. Duk diwani kar su sake su ce annabi Muhammad dan Allah ne, ko kar su sake su ce annabi Muhammad Allah ne.
Asalin tauhidi ma baitotan da ainihin Sayyidi Nasiru Ado Musa yake karantawa, asalin tauhidi ma baitotan suke koyarwa. Amma da ke Wahabiyawa azzalumai ne, ka'inai ne, sai suka yanke wani wuri suka dasa, suke cewa wai yayi su'ul adab ga Sayyidina Rasulullahi. Zan sanya muku kuma ku ji daga bakinsa, kuma zan karanta muku wannan harufa. In ka duba cikin Diwani Taysirul Wusuli, haraful ha'i, zaka ga inda Barhamu yake cewa: Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika sabbihi. Muhammadu, Annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah ne. Kaji ya ce abdu, bawan Allah ne, gairu mushabbahin, ba shi da wanda ya kama da shi, bihi basharun, babu wani mutum da ya isa ya kamanta kanshi da manzon Allah. Marra mazalika, duk wanda ya nufi wannan kamanta kanshi da manzon Allah, sabbihi, mai da shi wawa, mai da shi dodo, sai ya kula subha. Wannan kalmar kenan Shehu Ibrahim ya amfani da ita, ya ce sabbihi. Fahu sifatun, annabi wata irin sifa ce, shabbahtuhu, da na kamanta shi, bismi fa'ilin, da sunan fa'ili, wa laysa bi shubhil Mustafa, bai tabbata ba ga kamanceceniya ga manzon Allah, ghairu ainihi, face ainihin ainihinsa ko kuma wani ainihin ainihinsa. An gane ko? Sai Shehu Atiku ya ce, yani wallahu a'lam anna nabiyyana Muhammad, ya ce ma'anan ghairu ainihi, ya ce anna nabiyyana Muhammadan, lalle Annabi Muhammadu, la yushbihuhu, la yushbihu ghairu ainihi, ba wanda yake kama, la yushbihu ghaira ainihi, ba wanda yake kama da ainihin ainihinsa. Fa hu sifatun mushbihatun bismil fa'ili, wata sifa ce da ake siffanta ta da sunan fa'ili. An gane ko? In ji Shehu Atiku, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce Muhammadun, shi Annabi Muhammadu, lam ya'rifhu ghairu ilahihi, babu wanda ya san Annabi Muhammadu face ubangijinsa. Ya diku jami'ul kauni, ya yi nauyi, ya yi kunci ga dukkan halitta, an hamle kauni, su ɗauki kasancewar manzon Allah, su iya gano manzon Allah. Ta'arrafa fihi alhaqqu, a cikin shi Allah ta'arrafa fihi alhaqqu, a cikin shi Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar, wawa munakkarun, shi kuma ba a gane shi ba. Ma'ana a cikin annabi ne Allah ya sanu, an san Allah ta sanadiyar manzon Allah. Manzon Allah shi ya zo ya sanar da mu Allah, shi kuma munakkarun, shi kuma ba a gane shi ba. Har yanzu ba wanda ya gano manzon Allah sai dai Allah. Mudalsamu sirrin, wani sirri ne abin ɓoyewa, la yarimu bi qudsihi, wanda baya ainihin gushewa da ainihin tsarkinsa. Sai ce Muhammadu shamsul haqqi, kaga manzon Allah shine wata na gaskiya, fadlan a wurin falala, wa shuhuratan, da kuma bayyana. Fa huwa al-alamul ma'rufu, manzon Allah shine wata irin tuta sananniya, a ainu tanazzihi, shine asalin duk wani tsarki, abin tsarkakewa shine sayyidina Rasulullah. Sai ce jamadatu hazal kauni, hatta dunkulallun wannan kaunin tamu, duniya da lahira, irin su duwar watsu, tadri Muhammada, wallahi sun san Annabi Muhammadu. Kazal ujum, hakan nan bai baye, wala ajamu, da baƙaƙen fata, min ba da urbihi, bayan Larabawa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce tana kara ma'arufan, annabi ya ɓoyu, tana kara ma'arufan, annabi ya ɓoyu lada kulle aƙilin, a bisa dukkan mai hankali. Annabi ɓoyayye ne, falalan manzon Allah ɓoyayya ce lada kulle aƙilin, a bisa dukkan wani mai hankali, ba a auna manzon Allah da hankali. Fama urifal muktaru, ba a san manzon Allah ba illa bi nafsihi, sai da kan kansa. Faminna atana mursalan, daga cikin mu annabi ya zo abin aikowa, wa rahmatun, annabi rahama ne. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, minallahi, rahama ne na Allah, maulal kalqi, mahaliccin halitta, majibincin halitta, a azim bi khulqihi, ka girmama ga ɗabi'ansa. Wa zakkahu rabbul arshi, ubangijin al'arshi ya tsarkake manzon Allah, wawo mubarrizin, alhali manzon Allah ya kere ma kowa kuma a bayyane yake. Wa qarrabahu qurban, annabi ya kusantar da manzon Allah wata irin kusanci, yuhalu li jinsihi, wanda ya kori ga jinsin annabi, wani wanda duk wani balarabe bai isa ya zo kusa da manzon Allah ba. To sai ya zo kan baitin da yake magana wa ma waladar rahmanu, Allah bai haihu ba. Kaga asalin tauhidi ma Sheikh Ibrahim yake koyarwa, asalin tauhidi ma Malam Nasir Ado Musa yake bayyana ma al'umma, wa ma waladar rahmanu, Allah mai rahama bai haihu ba. Fawa ubaiduhu, Annabi Muhammadu bawa ne na ainihin Allah, bawa ne na Allah.
Kaga wannan me yake koyarwa? Asalin tauhidi ma. To abin da yasa aka yi tasgir, akwai abin da Laraba suke cewa at-tasgir. Shi tasgir shine kalma a mai da ita yar karama. Misali kaman Abdurrahman Sudais, limamin Makka, asalin sunan As-Sadis ne. In kana so ka yi tasgiri sai ka ce Sudais. An gane ko? Misali Kamilu zaka ce Kumail. To tasgiri saboda siga ne na waƙa, shi wannan baharin ana kiran shi a ka'ida na waƙa baharu tawil, shine fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Idan aka sa kalman abdu a wurin zai iya karyewa, shi yasa shi Ibrahim amfani fawa ubaiduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne, kuma a ma'anan tasgiri shi kuma a ma'anan tasgiri shine ɗan ƙaramin bawa. To a cikin bayin Allah annabi babba ne, amma shi Ustaz Nasiru Ado Musa ya yi fassara ne da abin da yake rubuce a cikin littafin, amma in ka duba ƙasa za ka ga abin da Shehu Atiku ya ce sifatu tasgir litta'azim. Wannan siffan da kuka yi na tasgir yana magana ne akan ba ana nufin manzo Allah ƙarin litta'azim, nan an yi amfani da ita litta'azim. Gashi nan ku duba ku gani, shine abin da shi ma Sheikh Nasir Ado Musa ya faɗa, amma da yake daƙiƙai ne ku jahili ne. Gashi Shehu Atiku ya ce sifatu tasgir litta'azim, gashi nan inda hannuna, gashi sifatu tasgir sai ce litta'azim. Gashi wannan siffan da kuka gani ta tasgiri sai ce litta'azim, ainihin dan girmamawa ne. To ba wai yana nufin cewa annabi shine ɗan ƙanƙanin, a'a, yayi amfani da fassarar kalmar ne a ƙa'ida ta larabci, amma ba yana magana dan ƙasƙantarwa ga sayyidina Rasulullahi ba ne. An gane ko? Gashi nan shine abin da ke rubuta a cikin littafin namu. Fajalla ilahi, Ubangiji ya girmama, laisa shay'un kamislihi, babu wani abu wanda yake kama da Allah. To saboda haka, saboda daƙiƙanci irin naku na Wahabiyawa, kuka yanke maganan shi, kuka ɗauko wannan baiti na diwani kuka ce wai yayi isa'ul adabi, yayi isa'atul adabi, yayi su'ul adabi ga sayyidina Rasulullahi. Ba komai ba ne da Idrisu da shi da karnukan ɗaliban shi suke yi, suna so su gautar da hankalin mutane akan cin mutunci da zagi da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idris Abdulaziz wallahi ya zagi manzon Allah. Idris Abdulaziz wallahi ya ci mutuncin manzon Allah. Domin me? Yadda ya lissafo maƙiyan shi guda huɗu ya cika da manzon Allah, a ƙa'ida ku tsaya ku lura. Inda a ce ya lissafo irin su Bin Baz, irin su Usaimin, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Abdul Hadi, irin su Ibn Al-Qayyim al-Jawziya, to sai mu ce in ya kawo manzon Allah da mu wa'annan masoyan shi ne, ba za mu ce zagi ba ne. Amma sai da ya lissafo maƙiyan shi tukunna, maƙiyan shi, sai da ya lissafo maƙiyan shi a jere, ya ce ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Ɗan Fodiyo, kai ko annabi ba ma neman taimakon sa. To wannan zagi ne, domin ba a kiran sunan annabi ma da irin wannan sigar da Idrisu ya kira. Allah yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kada ku rinka kiran manzon Allah tsakaninku irin yadda kuke kiran kowa. Ka kira Tijjani a wulakance, ka kira Jelani a wulakance, ka kira Ɗan Fodiyo a wulakance, ka kira Shehu Ibrahim a wulakance, sannan kuma ka zo ka kira annabi a wulakance, ka ce wannan ba zagi ba ne, bayan Allah ya hana la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran manzon Allah bainakum a tsakaninku ka du'a'i ba'dukum ba'da, kamar yadda za ku kira shashin ku zuwa shashi. To wannan ba zagi ba ne? To saboda haka ku kar hankalinku ya kauce, muna nan Idrisu ka ci mutunci ga manzon Allah, kuma sai mun yi maganin ka. Baucin ma muna nan zuwa, muna nan zuwa Baucin, ba za mu ƙyale ka ba. Idan hukuma bata ɗauki ainihin mataki a kanka ba, to ba za mu ƙyale ka ba. Daga nan zuwa shekara da shekaru sai mun nuna ma duniya kai makiyin manzon Allah ne, kuma kai ɗin nan Idrisu wallahi ka ci mutunci sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka yan uwa, wannan raddi ne kashi na farko, na biyu yana nan zuwa insha Allah. A na biyu zan sanya muku yadda shi dan uwa mai albarka na Sayyidi Nasir Ado Musa yayi bayani akan ainihin wannan baiti, sannan suka yanke wurin. Zan san muku.
Zan taka yanzu insha Allah. Ku ji abin da yake faɗi. To kun ji abin da ya faɗa, ya ce kalmar wai ni na ce wani, a'udhu billahi wal iyazu billah, ba dan maimaita ba, amma ku ji ni abin da na faɗa. Ƴan uwa, ku saurari abin da ni na faɗa insha Allah.
Amma kuma ba a cewa wai duk wani mukamin da Allah maganin gairu sai ka ce banda manzo Allah, da ka kafirta yanzu nan. Yanzu misali wannan wanda ya ce wai an ce ra'ufur rahimun an ridda, To tambaya za mu maka.
kafa.
Allah ne fa ya ce mana laqad ja'akum Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Allah ce ra'ufun rahimun. Allah sai ce kai dai annabi kai ne ra'ufu, kai ne rahimu. Kuma Allah ba shine ra'ufu ba, shine rahimu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shine kuma annabi shine. Wannan shine in an fara magana kace to mu hankalinmu ya ruɗe, waya za mu magana? To da hankalinka ɗaya ne da abin da ake faɗa.
Sallallahu
Ai annabi barin shi zaka yi. Shehu Ibrahim ya ce yadiku jami'ul kauni alhamdul kauni. Duk halitta inda a tara su, wai a ce musu ku ɗauki annabi wajen ganewa, ya ce wallahi duk halittar dakushewa za su. Ba abin da zai gano. Ai ba ai ta'arrafa fihi alhaq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah, shi ko ba a san shi ba.
Sallallahu alaihi
A fama walada ar-rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama kishiyan Allah ba, Allah ba zai yi manzo Allah kishiya ba. Allah ya yarda ne kawai. Wannan haka zati shine abdul zati. Kowaye baya isa zuwa ga hadarin Allah kai tsaye sai annabi Muhammad. Wannan maganar babi ne mai faɗi. Alqur'ani ya nuna mana sifofin Allah sun fi sifofi kai akwai da za mu iya zama mu cire dukkanin sifofin ubangiji kuma Allah mu ɗaura wa annabi kuma da nassin Qur'ani. Amma ba sifofi ba ne iri ɗaya da annabi. Shi Allah sifa ne mutlaka, annabi muqayyada ce. Shi Allah sifa ne wacce take kadimiya, shi kuma manzon Allah hadisa ce. Shi kuma Allah sifa ce wacce take ka'imatun bizzati, shi kuma annabi Muhammadu muddin ne an mai madadi ne.
Sallallahu.
Amma ba ku gane bambanci tsakanin Allah. Shi jahilin da ke magana gauraki ana ce mishi malam wani, yana iya ai ni malam ne. Yanzu da nan ce da Sani Rijiyar Lemo jahili ne. Yanzu wanda yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ita shi kiyama an samu wani yana zagin malami, ko in ce Jafar jahili ne, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama. Ko in ce Albani jahili ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama an zagi wani. Ko in ce kai Ibn Taymiyyah ma jahili ne, la haula wala quwwata illa billah, sama za ta faru. Amma da an ga ya ce mu ce ku ya haƙuri ku tambaye ni me dalili. Me dalili? Sun ce ai al-ilmu sifan Allah ne. Yanzu na cewa Ibn Taymiyyah malami bayan sunan Allah ne malami. Allah shi ne masani. Al-alim wa ya al-alim ban da Allah, wa al-alim ban da Allah, alimun bi zati sudur. Ya zan yi kira Allah malami masani, in kira Ibn Taymiyyah masani? Eh, alimul ghaibi, alimu shine malami Allah. Ya zan yi kuma in kira sunan Allah in ce ma Allah malami, in ce Jafar malami? Ya zan yi in kira sunan Albani malami, in ce wa Allah malami? Yaya zan yi in haɗa sifan Allah da sifan Albani? Sai nace ban yadda ba, ni kan daga yau ba zan sake shirka ba. Jahili shine kishiyar sifan malami. Sai aka to Albani jahili ne, Jafar jahili ne, waye sunan shi da Sani ne? Sani sai shi ma jahili ne. Aka tambaye ni me dalili, nace dalili na shine ba yanda zan yi in ɗauko sifan Allah in bashi. Wallahi yanzu wani kaga sunan Allah ne ko sai ce a wannan sifan ku bashi kawai, a bashi, a bashi. Amma wallahi da a annabi ne na cewa annabi malami, na ce Allah malami, za su ce la ilaha illallah ka fata. To yanzu gobe ku gani, duk wanda ya yadda ya sa wa Ibn Taymiyyah shak da ma'anan malami ya riga, domin ya bashi sifan Allah. In kuma da bayanin da zai tuwa da bayanin da zamu yi wa annabi Muhammad.
Sallallahu.
Allah ya isa matsiyata makiya annabi Muhammad. Duk sifan annabi Muhammad shi kun raina manzon Allah. Waye ya gaya muku annabi yana iya yin wani abu ba a nashi ba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, eh Allah ne mai yin, shine mai bayarwa. Annabi kuma sai ke cewa ni yake bayarwa ne.
Sallallahu.
Bai ce
Ilaha illallah. Ma ahlaka ya Rasulallah.